Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa. Yau za mu tashi a kashi na 11. Bayan mun gaisa da Aliyu, sai na ƙara shiga gida na fito masa da alala da soyayyun zabi da yankakken lemo da ruwan sha. Ya dube ni ya yi murmushi ya ce, "Asiya, kamar kin san ban kalaci ba." Ina jinsa da labari har ya ci alalan nan da dama. Sannan na riƙa miƙa masa naman yana ci. Ya ce, "Asiya, yanzu ke kika girka mini abincin nan da kanki?" Na ce, "Yallaɓai, daga ni sai Hadiza muka yi girkin nan." Sannan ya matsa lemo cikin kofi ya sha, ya kuma sha ruwan sanyi. Duk abincin nan da ya ci ya kwantar masa da hankali. Na lura lallai akwai 'yar damuwa da take tare da shi da yake ƙoƙarin ɓoye mini. Maimakon in dame shi da tambayar abin da ya dame shi, sai na riƙa kawo labaran ban dariya ina bashi da kuma nuna masa bani da wani abin da ya fi shi. Sai kuwa Allah ya taimake ni har ya ware. Amma idan abin ya dame shi ɗin ya faɗo masa a rai, yakan ɗan yi zugum. Muna cikin hira sai muka ji ya ce, "Baba ne?" Na ce masa eh. Sai sauri ya ɗauki babbar rigarsa ta shadda ya maida, ya tarbi baba a zaure, ya durƙusa har ƙasa ya gaida shi. Ya ce, "Ai jiya mun zo ba mu same ka ba, an ce kun ji dubiyar maras lafiya. Yaya jikin nasa?" Baba ya ce, "A jiki da sauƙi, ya yi kyau. Kai kuma haka ake yi, daga fara neman aure sai ka fara wahalar da kanka? Abin da nake so, ka nemi so wajen yarinyar, amma kada ka ɗaukar wa kanka wahala. Mu dai fatan mu Allah ya tabbatar da abin da ya fi zama alheri." Sai Aliyu ya ce, "A'a baba, ba komai na yi muku ba, wallahi babu maganar wahalarwa." Sai baba ya ce, "An ce tare kuke da Siraj?" Ya ce, "Eh, amma ya je Funtuwa, sai an jima zai dawo." Baba ya ce, "To don Allah kafin ku tafi gobe zan ba ku saƙo wajen Alhaji." Sai ya ci gaba da tambayar Suraj, "Yaya Alhaji na wajen naku, ka same shi lafiya?" Aliyu ya amsa da murya mai nuna jin daɗi da karamci akan wanda ake magana da shi. Baba ya shigo cikin gida, shi kuma Aliyu ya shigo inda na yi kasike ina sauraron su. Aliyu ya nuna mini murnarsa ta samun sarki mai fara'a da sakin jiki irin baba. Na ce masa, idan dai don ta baba ne, nan gaba kai ne abokin shawararsa. A yayin nan ne muka ji sallamar su Hadiza da Muktar, muka amsa musu gaba ɗaya. Bayan mun gaisa na ce, "Muktar, mutanen Katsina, yaya mutan gida?" Ya ce, "Asiya mutuniyar Kaduna, yaya su Aliyu?" Na yi murmushi na ce, "Gashi nan zaune, na taho da abina." Muktar da Aliyu suka kyalkyace da dariya. Aliyu ya ce, "Kamar da gaske, yanzu nan idan na matsa mata da kallo sai ta rufe fuska." Sai Muktar ya ce, "Kai kuwa Aliyu, ai ba ta da laifi tunda har tana faɗin kai nata ne a gabanka. Ni da ka san magana tsada take yi wajen Hadiza, sai da na yi mata yayin kanta. Sannan na samu muna yar hira." Na yi sauri na ce, "Ni Hadiza, yau an tona ki, shine kuka tasa ni a gaba kuna yi min tsiya? Yau Allah ya kawo mai rama min, ni daga yau ka zama yayana Muktar." Ya ce, "Yau wa ƙanwata, daga yau idan ina wajen babu mai ƙara yankarki. Kai kuma Aliyu na zama surukinka kenan." Da irin wannan barkwanci muka ci gaba da hira har aka kirawo sallar azuhur, suka nufi masallacin unguwarmu. Ni da Hadiza kuma muka shiga ɗakina. Mu ma muka yi tamu sallar. Muna gyara kwalliyarmu ne na cewa Hadiza, "Gaskiya Muktar ya ansa sunansa, yana da kyau Hadiza. Sai na ga yana da yanayi da yaya Aminu. Amma yaya Aminu zai fi shi fari, shi kuma Muktar ya fi Aminu manyan ido." Ta ce, "Ai na gaya miki Muktar babu dama fagen kyau, ke ma Aliyu ba daga baya ba." Sai na ce, "Ai na fi Aliyu kyau." Hadiza ta ce, "Sai ki gaya wa wanda bai san ki ba." Na ce, "Ke dai kina ɗaurewa Aliyu gindi da yawa Hadiza." A tsakar gida Inna ta ce, "Ga furar can an dama, ko za ki kai musu?" Muka ce, "To Inna." Na ci gaba da cewa, "Inna, ko za ki sanya a yi wa Aliyu fura ya tafi da ita Kaduna? Na ga kullum sai ya sha fura." Ta ce, "To bari in ba Zainabu geran ta kai wa Tambaya mai fura, tun yanzu kin ga gobe sai ta daka masa." Na ce, "Eh lallai kam, dakan fura sai Tambaya." Muka yi sallama muka shigar da wani abincin da fura. Suka yi dariya suka ce gaskiya cikinsu a cike yake tunda ba su daɗe da cin abinci ba. Da na ga ba za su ƙara cin abincin ba, sai na ba da shawara mu je cikin makarantarmu mu buga ƙwallon tebur, tunda tebur ɗin yana ƙarƙashin wata makekiyar cediya ne, kuma mai gadi ba zai hana mu shiga ba, musamman ganin babu ɗalibai. Kowanne daga cikinmu ya yi na'am da wannan shawarar tawa. Muka samu mai gadi muka gaida shi, sannan muka wuce. Haka muka dinga wasan ƙwallon tebur. Nan take na gane Aliyu har ya fi yayana iyawa kaɗan. Bayan mun gaji da wasa sai na ga Muktar ya kamo hannun Hadiza sun nufi gindin wata darbejiya za su zauna. Sai Aliyu ya langabar da kansa ya dube ni ya ce, "Kin gani ko?"
Na yi murmushi na juya na fara tafiya gindin wata bishiya na zauna. Aliyu ya biyo ni a baya. A hankali ya zo ya zauna dab da inda nake zaune. Ya dube ni ya ce, "Asiya, ko in tashi?" Na ce, "A'a." A haka dai muna ta hira, a hankali sai barci ya ɗauke Aliyu. Na yi tagumi ina kallonsa ba tare da ina motsawa ba, gudun kada in takura masa jin daɗin barcinsa. A haka har ya samu barcin tsawon minti 27. A haka har su Hadiza suka zo, ya tashi ya zauna. Muktar ya ce, "Siriki na, ai gara mu tafi saboda ƙarfe 5 zan bar garin nan." Muka tashi muka nufi mota, a nan Muktar ya buɗe aljihun motarsa ya fiddo da kum ya miƙa Aliyu ya ce, "Gara ka taje sumarka, kada irin su Hadiza su yi maka dariya." Bayan sun yi sallar la'asar da ƙarfe 5 saura kwata, muka shiga falon Inna Hafsatu suka gaisa da Aliyu da Muktar. 5:30 suka raka Muktar gindin motar sai ya nufi Katsina. Shi kuma Aliyu 6 daidai Baba Siraj ya zo suka shiga gari. Da safiyar Lahadi mahaifina ya sayo kaji guda 20 inda Yusuf da abokansa suka zauna suka fige su tsaf. Sannan aka sayi man shanu mai yawa, inna ta zauna ta toye shi da kyau. Ga kindirmo an saya jarka biyu. Da misalin 12:30 na rana su Aliyu da Baba Siraj suka zo sallama za su wuce. Mahaifina ya ba su kaji ya ce su ɗauki biyar biyar su kai wasu mama inki 10 tare da man shanu da nono jarka guda. Fura kuma da jarkar nono guda na Aliyu da Siraj ne. Inna ta dake kuka da kuɓewa ta zuba a cikin gwangwani ta ce na mama inki ne. Haka dai aka haɗa musu tsarabar ƙauye ranka ta kam. Muka yi sallama da Aliyu inda ya ce sai ya dawo sati mai zuwa sallama, tunda wannan sati muke koma makaranta. Ya kawo ₦200 ya bani, na amsa da ƙyar. Baba Siraj ya bani ₦100. Ran Litinin mahaifiyata ta ɗibar wasu Inna Hafsatu kayan da Aliyu ya kawo, ni kuma na haɗa musu da irin tsarabar da na yi wa Hadiza. A daren wannan rana ne Inna Hafsatu ta zo godiya, har na shiga ɗaki na bar su suna hira ita da mahaifiyata. Bayan na yi zurfi cikin tunanin Aliyu, sai karab cikin kunne na na ji Inna Hafsatu na cewa, "Ai ɗazun na ga Aliyun sun shiga sun gaida ni, yaro mai kunya, daman ya fita daban cikin 'ya'yan gidansu." Na yi tunani na ce lallai su inna ba su san Aliyu ba. A gabansu yake nuna kunya, amma da za su ga yadda nake fama da shi da sun tausaya min. Na yi murmushi na sake juya a gefe guda. Sai na ji can cikin barci yana nema ya kwashe ni. Inna Hafsatu tana cewa, "Wallahi Aisha, kullum in na yi sallah sai na roƙi Ubangiji Allah ya sa Asiya ta zama rabon Bature. To sai yau na ga gashi har Asiya ta samu mai so wanda a bisa dukkan alamu ita ma tana son sa ƙwarai ainu." Sai mahaifiyata ta ce, "Banda abinki Hafsatu, ai da wuya Aminu ya ce yana son uwani saboda ya ɗauke ta tamkar Hadiza." Ta ci gaba da cewa, "Lallai kam uwani na son wannan yaro, ni abin har mamaki ya riƙa bani. Idan an ce gashi ya zo babu ko irin ɗan kawaicin nan, yanzu kin ga ta yi zumbur ta fita, babu kuma ko irin ɗan jimamin nan na mata." Inna Hafsatu ta ce, "Wallahi duk haka suke, ran nan sai da na zazzage Hadiza, na ce shashashar banza, ya mai da ke sakara in ya gane kin mutu kansa, sannan ta riƙa ɗan ragewa. Ni wallahi Aisha, al'amarin Bature na bani tsoro, tsoro na Allah, tsoro na kada ɗan nan ya zo mana da mata jar fata." Sai na ji inna ta yi ‘yar dariya ta ce, "Haba Hafsatu, ki daina kawo irin wannan tunanin, ki dai ci gaba da yi masa addu'a Allah ya dawo da shi lafiya. Amma Aminu ai yana da kaifin hankali, mawuyaci ne ya yi wannan sakarcin. Ai ma duk takardun da yake rubutowa babu inda yake maganar aure, sai dai ya ce a yi masa addu'a Allah ya sa a dace da abin da aka je nema. Ki daina damun kanki, in Allah ya yarda anan zai yi aure kuma 'yar mutunci." Sai kuma Inna Hafsatu ta koma maganar Muktar ta ce, "Ya matsa zai kawo kaya, amma na ce masa sai dai idan ta gama wannan makarantar a yi musu baikon biki kuwa sai Allah ya dawo da yayanta lafiya." Mahaifiyata ta bata labarin Kabir, ita kuma ta ce, "To aikin ji tsiyar kenan. Irin waɗannan samarin masu naci, idan an nuna ba a yi da su, maimakon su yi haƙuri, a'a, sai su ƙara tuso kansu gaba, su nemi ruɗa maka ya." Haka irin wannan hirar ta kasance har na yi barci na bar su. Da safe bayan na gama 'yan gyare-gyaren gida, na so in shiga gidan su Hadiza, amma saboda maganar da na ji su inna na yi jiya, sai na ji duk raina ya ɓaci. Na ga ko ban samu Aliyu ba, yaya za a yi ma a ce in auri Aminu? Ni ko a mafarki bana jin zan iya san Aminu. Duk da dai rabona da ganinsa tun ina firamare, sai dai a hoto. Bayan Hadiza ta shirya ta biyo mini zuwa unguwa da muka yi alkawarin zamu gidan wasu ƙawayenmu. A irin wannan ziyarar ce na lura da yadda wasu ƙawayen namu suka yi mini wani irin kallo na baƙin ciki. A cikinsu Zaliha ce ta fito ɓaro-ɓaro ta gaya mini ta ce, Asiya 'yan Kaduna, ai mu yanzu kin fi ƙarfinmu irin wannan shiga? Da yadda launin jikinki ya canza, sai ka ce 'yar wani gwamna? Na yi tsaki na ce ba 'yar gwamna ba ce dai, 'yar masinja ce. Sai dai kada ki yi mamaki wata ranki gana zama matar gwamna in Allah ya yarda. Ku wallahi ba ku san mutunci ba, ina laifin na zo gidanku, amma tunda abin ya zama tsiya, ba ku ƙara ganin ƙafata a gidanku. Zaliha dai ta ce haba Asiya, ki yi haƙuri, na ga kin ɓata rai, ban san abin zai yi zafi haka ba. Muna nan tsaye sai ga malaminmu mai koya mana karatun Islamiyya. Muka durƙusa muka gaida shi, na buɗe jakata na ɗauko ₦20 'yan biyar biyar sabbi fil, na ce malam ga ta annabi. Ya yi murna ƙwarai ya sa min albarka. Ita ma Hadiza ta fiddo ₦10 babu ko kari ta miƙa masa. Sai nan da nan Zaliha ta taɓa baki ta nuna baƙin ciki a fili. Sai Hadiza ta ce don Allah Asiya mu je, ƙawance da irin ku Zaliha ai ba dole ba ne. Muka riƙe hannu da ni da Hadiza muka yi tafiyar mu. Na ce Hadiza, ko mun koma makaranta mu fita harkar dukkan ƙawayenmu, mu mai da hankalinmu wajen karatu, tsakaninmu da su sai sannu sannu kawai. Ta ce eh wallahi, ƙawancen ai ba dole ba ne, me za su bamu wanda Allah bai bamu ba. Haka muka kasance cikin 'yan sauran kwanaki 5 mu koma makaranta. Idan bamu gidan su Hadiza to muna gidanmu. Ran Asabar da safe na ɗauko kayan gyaran gashin da mama Inki ta saya min, na je gidan su Hadiza ta gyara min gashina, ni ma na gyara mata nata gashin. Kai idan ka gama a wannan rana ka ɗauka gidan miji za a kai mu. Da misalin ƙarfe 2 saura kwata sai ga Muktar. Muka je muka shirya masa abinci. Hadiza na zaune dab da shi yana ci, tana ƙara zuba masa. Muna taɓa 'yar hira. Ita kuma mahaifiyarsa na cikin gida wajen Inna Hafsatu da yake tare da ita suka zo. Har zuwa ƙarfe 5 amma Aliyu bai iso ba. Muktar ya ce, ƙanwata na yi jiran Aliyu amma kin ga har yanzu bai iso ba. Kuma kin ga na zo da inna, ba ni so mu yi dare a hanya. Na ce eh kam, tafiyar dare ba ta da daɗi. Ina ganin sai wajen 6 zai iso saboda ka san shi a nan zai kwana. Daga nan sai na tashi tsam na shiga gidan su Hadiza saboda in ba su wuri su ji daɗin sallama. Bayan ya tafi da mahaifiyarsa muka fara duba irin kayan da ya kawo wa Hadiza. Kwalaye biyu manya kayan tafiya makaranta ne na masarufi, wato provision da kayan shafe-shafe, su sabulai da turare masu ƙanshi, sai kuma agogo da takalmi rufaffu biyu ja da baƙi. Ita kuma mahaifiyarsa ta kawo mata atamfofi turmi uku, 'yar Ingila ɗaya, 'yar Holland biyu. Da muka gama gani Inna Hafsatu ta shiga ba mu labarin ita mahaifiyarsa ta matsu da a ce an ba su Hadiza. Na ce su yi haƙuri, nan da wata 5 idan kun gama wannan makarantar za a yi baiko. Ta ci gaba da bamu labarin cewa Muktar su uku ne ta haifa, dukkansu maza ne. Muktar shine ɗan auta, saboda haka ne take ji da shi ƙwarai ainun, kuma cikinsu shine mai kaifin hankali, shine ma ya tsaya ya nemi iliminsa sosai, saboda a yanzu haka digirinsa biyu, su koyayyensa 'yan shiririta ne. Wannan labarin kuwa ta same shi ne ta hanyar wata 'yar uwarta wadda ke zaune a Katsina. Ita ta binciko mata tarihin gidan su Muktar. Shine dalilin da yasa Inna ta amince da su. Muna zaune Inna na maida mana wannan labari sai ga Zainab ta shigo ta ce, "Yayi Asiya, ki zo in ji Inna." Na ce to mu je. Na sami Inna a kicin tana ta ƙoƙarin haɗa abincin dare. Ta ce min wani yaro aka aiko ga wasiƙan nan da waccan jakar ledar. Na ce ina yaron? Ta ce bisa keke ya zo amma ya tafi. Na buɗe wasiƙar sai na ga aiken daga Aliyu ne. Ya iso amma ya je gidan yayansa, sai ya zo bayan sallar isha'i. Amma ga ɗanyen kifi nan in yi masa farfesu kafin ya zo. Kafin kiran sallar Magrib har na harhaɗa kayan miya da sauran kayan ƙanshi na ɗora bisa wuta. Bayan na gama sallar na ci gaba da girkin kafin a kira isha'i na gama. Sannan na yi wanka na kintsa. Yusuf ya shigo ya ce Aliyu ya zo. Na ce shi kaɗai ne ko da wani yake? Ya ce su biyu ne. Na yi sauri na harhaɗa musu 'yan ƙananan farantai guda biyu, na zuba kifin cikin wani tangaran daban, na kuma shirya musu cincin da gwandar daji, na baiwa Zainab ta kai musu ɗakin yaya Abubakar. Ni kuma na ɗauki ruwan sha na bi ta a baya. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai mun haɗu a kashi na gaba, wato kashi na 12 cikin karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Bilkisu Salisu Ahmed Funtuwa, Anti Bilki.